Gudanar da taron saukar Alkur'anin ne a harabar makarantar ta Saif International Academic da ke unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, Layin Kuka. Taron na farko ya haɗa ɗalibai bakwai da suka samu nasarar kammala haddar Alkur'ani mai girma. A jawabinsa, shugaban makarantar Alhaji Salisu Idris Ibrahim ya bayyana cewa an shirya taron ne domin ƙarfafa wa masu tasowa gwiwa wajen fahimtar muhimmancin karatun addini da tasirinsa ga rayuwar al'umma.
Makasudin taron da yi dama shine domin mu ƙarfafa wa na baya gwiwa cewar su ma su dage su haddace Alkur'ani, saboda falalar da take cikin Alkur'ani mai tsarki, albarkar da take ciki, saboda hadisi manzo Allah ya gabata cewar duk wanda ya haddace Alkur'ani za a bashi dama ya ceci iyayensa. So shi sa muke ƙarfafawa yara da iyaye gwiwa su turo yaransu domin su karanta Alkur'ani, su haddace shi, su fahimci ma'anoninsa. Wannan shine makasudin wannan taron.
A ƙarshe ya yi kira ga ɗaliban da suka samu wannan baiwa da su ci gaba da zurfafawa a fannin ilimi, musamman ilimin addini, domin su zama abin koyi ga sauran yara.
Alhamdulillah, kiran da nake yi ga ɗalibai da suka rabota da Alkur'ani shine su ci gaba da karanta Alkur'ani, kada ya zube, domin shi karatu idan ka ce ka sauke kuma baka yin tilawarsa, to gaskiya karatun nan zai samu tasgaro, ko kuma in ce zaka iya mantawa. Ka daina ganin kamar kayi hadda, to idan baka yin tilawa, baka bita, gaskiya zaka iya mantawa da wasu ɓangare na Alkur'ani. Shi sa nake kira ga su ɗalibai su ci gaba da karanta Alkur'ani kullum da sanin ma'anonin shi da fassararsa. Wannan shine abin da zan kira ga ɗalibai. Allah ya musu albarka.
A nasa jawabin, dagacin Sheka Alhaji Abubakar Musa Zakari ya bayyana farin cikin sa da irin ci gaban da makarantar ta samu, tare da kira ga iyaye da su mai da hankali wajen tarbiyya da ilimin 'ya'yansu.
Alhamdulillah, kiran shine kullum iyayen yara su dora daga inda ko daga ƙoƙarin da suke na kula da nauyin da Allah ya sauke musu na kula da karatun 'ya'ya da Allah ya ba su. Wannan nauyi namu ne, mu ya kamata mu ba su ilimin, amma sakamakon makarantu Allah ya sa muke kai su makarantun, to sai mu daure mu dinga biyan haƙƙi da kula da bibiyar harkar karatun nasu.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka sauke Alkur'ani sun nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba su ikon kammala hardarsu, tare da bayyana farin cikinsu da wannan rana mai tarihi a rayuwarsu.
Wallahi farin cikin da nake ciki yau ba zan iya misalta shi ba, saboda ina farin ciki sosai. Wannan rana ce mai girma a gare mu, saboda a rayuwarmu wannan ce rana ta daban wacce ba mu taɓa mantawa da ita ba. Iyayena godiya ta musamman, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara ɗaukaka su. Malamai na, jajircewar da suke a kaina domin in yi karatu, na gode. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su abin da ya fi dacewa da su.
A gaskiya farin cikin da na yi ni ba ma zai misaltu ba tsakani da Allah. Farin cikin da na yi farin ciki sosai da sosai. A gaskiya ina wa malamai na fatan alkhairi, ina wa iyaye na fatan alkhairi da suka jajirce a kaina, suka yi ƙoƙari har muka yi har muka kawo i wannan lokaci. A gaskiya ina godiya gare su. Godiyar da zan yi babu ma, ni ba zan ma iya gode musu ba, ban san ma me zan ce musu akan godiyar da zan musu ba. Kawai dai ina musu fatan alkhairi. Ummanmu da abbanmu, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Taron ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na al'umma, inda aka raba kyaututtuka ga ɗaliban da suka sauke Alkur'ani a matsayin yabo da ƙarfafawa. Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.